Robert Habeck ya yanke ƙauna da jagorantar Greens bayan rashin nasara da jam'iyyar ta yi a zaɓen Bundestag. Shugabannin ƙasashen Turai na taron alhinin cika shekaru 3 da fara yaƙin Ukraine. Ƙungiyar likitoci ta Dr. Without Border ta dakatar da aiki a Sudan. Sakamakon zaɓen da aka gudanar a Jamus a jiya Lahadi ya nuna cewa ɗan takarar jam'iyyar CDU mai ra'ayin 'yan mazan jiya Friedrich Merz ne yake kan gaba a zaɓen. Sakamakon da hukumar zaɓe ta sanar ya nuna cewa jam'iyyar CDU SCU ta Merz ce ta samu mafi yawan kujeru a majalisar dokokin ƙasar. Jam'iyyar ta samu kujeru 208 a majalisar dokokin Jamus ta Bundestag. Wacce ta zo ta biyu a yawan kujeru ita ce jam'iyyar AfD mai ra'ayin kyamar baki, inda ta samu yawan kujeru a ƙalla wato 152. Wannan dai ya baiwa Friedrich Merz babbar dama ta zama sabon shugaban gwamnatin Jamus da zai gaji na kan kujera da ya sha kaye, wato Mr. Olaf Scholz. Mataimakin shugaban gwamnatin Jamus kuma jagoran jam'iyyar Greens Robert Habeck ya ce zai sauka daga mukamin shugabancin jam'iyyar sakamakon rashin nasara da kuma koma baya da jam'iyyar ta fuskanta a zaɓen da aka gudanar a jiya Lahadi. A cikin tattausan lafazi, Mr. Habeck ya shaida wa manema labarai cewa jam'iyyar The Greens ta faɗi ƙasa warwas da kashi 11.6 bisa ɗari, saɓanin tagomashin da jam'iyyar ta samu a zaɓen shekara ta 2021, inda ta samu kashi 14.7 bisa ɗari, inda ya ƙara da cewa wannan ba sakamako ba ne mai kyau da jam'iyyar za ta yi tunƙaho da shi.
Dieses Ergebnis entspricht nicht meinen Erwartungen und nicht meinen Vorstellungen.
Ya ce rashin nasarar jam'iyyar Greens na nufin cewa Robert Habeck zai rasa mukaminsa gwamnatin, wato gwamnati kenan, kasancewar Friedrich Merz na kawancen jam'iyyar CDU ne zai kafa gwamnati tare da kawancen jam'iyyar SPD ta shugaban gwamnatin Jamus mai barin gado Olaf Scholz. Mr. Habeck da sauran jagororin jam'iyyar The Greens sun yi amannar cewa duk da rashin nasarar da jam'iyyar ta fuskanta a zaɓen, ta ɗara jam'iyya mai mulki ta SPD wacce ta samu mummunar koma baya a tarihin jam'iyyar. A yau ne ake cika shekaru 3 da fara yaƙin Rasha da Ukraine, wanda kuma ke kasancewa yaƙi mafi muni da aka tafka asarar rayuka da dukiyar al'umma a ƙarni na 21. Shugabannin ƙasashen Turai da sauran ƙawayen Ukraine na halartar taron cika shekaru 3 na alhinin yaƙin da aka shafa lokaci mai tsawo ana gwabzawa tsakanin Rasha da Ukraine domin su jaddada goyon baya ga Kiev. Shugaba Vladimir Zelensky na Ukraine ya jinjina wa daukacin al'ummar ƙasar dangane da jajircewar da suka yi wajen kare martabar ƙasar su. Shugabar hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce Ukraine na yaƙi domin kare kanta daga duk wata barazana da kuma kare martaba da ƙimar ƙasashen Turai, wacce ke da ruwa da tsaki dangane da al'amuran da ke faruwa. Dangane da ƙididdigar asarar rayuka da aka tafka, shugaba Zelensky a jawabin da ya gabatar a watan Disambar bara ya ce Ukraine ta rasa dakarunta 43,000, yayin da Rasha ta yi asarar sojojinta 198,000. Duk da cewa alkalaman sun bambanta da na kafafen yada labaran yammacin duniya. Kazalika, cibiyar tattara bayanan yaƙe-yaƙe ta Jami'ar Uppsala da ke Sweden ta ce fararen hula da sojoji wato kama daga 174,000 zuwa 420,000 aka kashe a yaƙin Ukraine a tsawon shekaru 3. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na DW. Ƙungiyar likitoci ta Doctors Without Border ko Medecins Sans Frontières ta dakatar da aiki a sansanin 'yan gudun hijira mafi girma a arewacin Darfur sakamakon yaƙin da ya ci ya cinyewa a Sudan. Ƙungiyar likitocin na gudanar da aiki ne na duba marasa lafiya a sansanin 'yan gudun hijira na Zamzam a lardin Alfashir, inda mutane sama da rabin miliyan ke rayuwa a sansanin. Shugaban ƙungiyar likitocin ta Doctors Without Borders Yahaya Khalilullah ya ce mataki ne suka ɗauka mai tsauri, wato mai tsaurin gaske kenan, ba su da zaɓi illa dakatar da aiki a Zamzam sakamakon taɓarɓarewar tsaro a Sudan. Ya ƙara da cewa tun daga farkon watan Fabrairu sun yi rajistar mutane akalla 139 da ke ɗauke da harsasai da kuma munanan raunuka a jikinsu, inda 11 daga cikinsu suka mutu, ciki har da yara ƙanana akalla guda biyar. Mutane sama da 7,000 ne suka mutu tun daga farkon watan Janairun wannan shekara kawo yanzu a yaƙin da ake gwabzawa tsakanin 'yan tawayen 'yan Ventura da ke samun goyon bayan Rwanda da kuma sojojin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo.
Firaministar Congo Judith Suminwa Tuluka ita ce ta sanar da hakan a wannan rana ta Litinin a birnin Geneva na ƙasar Switzerland a yayin tattaunawa da manyan jami'an hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya, inda ta ƙara da cewa wasu mutanen sama da 450,000 kenan sun rasa mahallansu, yayin da kashi 90 bisa ɗari ke rayuwa a sansanonin 'yan gudun hijira daban-daban. A jawaban da ya gabatar yayin buɗe taron, sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce hukumomin kare haƙƙin ɗan adam a sassa daban-daban na duniya sun damu matuƙa dangane da halin da ake ciki a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo na cin zarafin bil'adama. To ƙarshen labaran kenan, gare ki Fauziya.
To an gaishe ka Musa Tijjani Ahmad da ka fassara ka kuma karanto labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a harkokin namu na yanzu za ku ji cewa rahotanni sun yi nuni da yadda wato ana samun karuwar safarar muggan ƙwayoyi, kuma hakan na hura wutar matsalolin tsaro a bakin tafkin Chadi. Shirye-shiryen labarin wasanni da mutum da duniyarsa da wasiƙun ku masu sauraro za su biyo baya, amma kafin nan mu ɗauko tushen rahotannin daga nan Jamus. Kwana guda bayan kammala babban zaɓen 'yan majalisar dokoki, hankali ya karkata kan yadda ƙawancen kafa gwamnati zai kasance nan da wasu kwanaki masu zuwa. Masana na ɗaga ayar tambaya kan ko jam'iyyar CDU za ta ƙulla ƙawance da abokiyar hamayyar ta SPD da ke a matsayi na uku a jerin jam'iyyun siyasan da ke kan gaba, duba da rashin gagarumin rinjayen da ta fuskanta a zaɓen. Abdullahi Mamman Amadu ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Wir, die CDU und die CSU, die Union, wir.
Ɗan takarar jam'iyyar CDU Friedrich Merz kenan ke bayyana farin cikinsa bayan fitar da sakamakon zaɓen 'yan majalisun dokoki da ya tabbatar da ƙawancen CDU ke kan gaba da kaso mafi rinjaye. Sai da a hidikwatar cibiyar jam'iyyar CDU da ke birnin Berlin ba wata cikakkiyar murna da ta karaɗe bayan ƙarshen zaɓen na yammacin wannan Lahadi. Saboda tsammanin sakamakon zaɓen ya sha bamban da yadda aka yi tunaninsa tun daga farko a lokacin yaƙin neman zaɓe. An yi hasashen jam'iyyar CDU za ta samu kaso akalla 30 cikin 100 na masu kaɗa ƙuri'a. Sai dai nasarar kaso 28 cikin 100 na kasancewa jam'iyyar CDU tamkar wani sabon ƙalubale ne a yanzu, wanda ya zama mata tilas da ya ƙawance da wata jam'iyyar. Ƙawancen da tun daga farko ɗan takararta Friedrich Merz ya bayyana cewa ba zai yiwu ba da jam'iyyar AfD ta masu ƙyamar baƙi. To amma kuma shugabar jam'iyyar Alice Weidel ta ce za su yi amfani da wannan dama don buɗe dukkanin ƙofofinsu na ƙulla ƙawance da zai kai ga kafa gwamnati da jam'iyyar CDU. Ta ce mun samu kyakkyawan sakamako mai armashi da ya kafa tarihi. Ba mu taɓa tsammanin kasancewa jam'iyya mafi ƙarfi a hakan ba, musamman ma a matakin tarayya. Mun kasance a yanzu jam'iyya ta biyu mafi ƙarfi a Jamus, kuma a yanzu za mu zama jam'iyya mai tasiri sosai. Ƙofofinmu ko da yaushe suna buɗe domin shiga cikin wani ƙawancen da zai kai ga kafa gwamnati saboda aiwatar da buƙatun al'ummar Jamus. Saboda haka muna shirye don shiga cikin gwamnati.
Ist immer ausgestreckt, den Willen des Volkes umzusetzen.
Bisa al'adar siyasar Jamus dai, jam'iyyar da ta zo ta biyu ita ce ke marawa jam'iyyar da ke kan gaba mafi rinjaye wajen kafa gwamnati. Sai dai a wannan karan abin ya kasance mai ɗimbin mamaki. Ganin yadda wace ta zo ta biyun ta kasa samun wani tagomashi ga manyan jam'iyyun da suka samu rinjaye. Ko ma dai ɗan takarar jam'iyyar CDU Friedrich Merz na ci gaba da nacewa kan matsayarsa na nuna alamun ko oho kan manufofinsu da ya ce sun sha bamban a siyasar ƙetare. Hakan kuma da batun tsaro da ƙungiyar NATO da ma ƙungiyar tarayyar Turai. Wannan lamari na ƙara buɗe wata kafa ta yiwuwar ƙulla ƙawance a tsakanin jam'iyyar CDU da abokiyar hamayyar ta SPD, wadda wasu ke ganin cewa baya da makawa bayan da ta fuskanci koma baya mafi muni a tarihinta. Sakamakon da kuma shugaban gwamnatin mai baran gado ya kira da cewa mai ɗaci ne.
Das ist ein bitteres Wahlergebnis für die Sozialdemokratische Partei.
Ya ce wannan sakamakon zaɓe sakamako ne mai ɗaci da ciwo ga jam'iyyar Social Democrat. Ina ganin dole ne a bayyana hakan a fili. Amma abu mai mahimmanci a gare ni shine sakamakon dole ne mu fuskance shi tare domin ci gaba baki ɗaya.
Das ist ein Ergebnis, aus dem wir gemeinsam nach vorne gehen müssen.
Wasu ƙananan jam'iyyun siyasar Jamus sun samu naƙasu na kasa shiga majalisar dokoki ta Bundestag a wannan karo, musamman ma jam'iyyar FDP ta Christian Lindner.
Shugaban jam'iyyar ya bayyana cewa zai yi murabus a fagen siyasa. Ita kuma jam'iyyar Die Linke, wacce ta tashi da kaso fiye da 8% ta samu gagarumar nasara a wannan karo. Ko da yake duk wata alama ta ƙulla ƙawance da jam'iyyar zai kasance mai matuƙar wuya. To amma jam'iyyar Grüne ta masu kare muhalli, jagoranta Robert Habeck cewa a shirye suke don ƙulla ƙawance da jam'iyyar ta CDU wacce ta yi nasara. Sai dai kuma duk waɗannan batutuwa na ƙulla ƙawance, a cewar jagoran CDU Friedrich Merz, duniya ba za ta sa ido tana kallon su ba.
Die Welt da draußen wartet nicht auf uns und sie wartet auch nicht auf
Ya ce duniya ba za ta zira mana ido a yanzu tana kallon mu ba, ba za a jira dogon lokacin da za a bata ba na tattaunawa kan batun ƙulla ƙawance na siyasa. Dole ne mu gaggauta mu samu zarafin gudanar da ayyukanmu a cikin hanzari da tabbatar da abubuwan da suka dace da mu a wannan ƙasa. Wannan ne zai ba mu damar dawo da matsayarmu da martabarmu a nahiyar Turai, kuma duniya ta fahimta Jamus tana da matsaya mai inganci kuma abin dogaro.
Auf der Welt wahrgenommen wird, Deutschland wird wieder zuverlässig regiert.
Akwai dai wasu tilin ƙalubale da ke jiran sabuwar gwamnatin ta CDU idan aka kafa ta na ciki da waje. Kama daga batun giɓin ɗimbin biliyoyi na kasafin kuɗin da ke tafe, wanda kuɗaɗen da ake karɓa a haraji ba za su wadatar da gwamnatin aiwatar da wasu muhimman ayyukanta ba. Kana kuma Jamusawa na dakon ganin jam'iyyar CDU da za ta jagoranci gwamnati ta tabbatar da wasu daga manufofin da ɗan takarar ta ya tallata wa al'ummar ƙasar a cikin hanzari.
To a gaida Abdullahi Mamman Amadu da ya hidimar haɗa mana wannan rahoto. Yanzu kuma shirin zai nufi jamhuriyar Nijar, inda majiyoyi da dama na kusa da gwamnatin mulkin sojin ƙasar da kuma 'yan tawayen FPL suka tabbatar da kamun da aka yi wa shugaban ƙungiyar 'yan tawayen Mahmud Sala a wani gari da ke da 'yar tazara da iyakar ƙasar da Libya. Ita dai wannan ƙungiya ta FPL na wato da ke gwagwarmaya da makamai na fafutukar ganin an saki hamɓararren shugaban ƙasar na Nijar, wato Muhammad Bazoum, da ake tsare da shi kusan watanni 20 kenan. Wakilinmu a Yamai Salisu Bukari ya duba mana batun da kuma makomar ƙungiyar, ga rahoton da ya aiko mana.
Shi dai Mahmud Salah ya ɗauki makamai tare da muƙarrabansa tun daga wajejen shekara ta 2021 zuwa 2023, kafin hambararren shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya yi wata yarjejeniya da shi ta ajiye makamai, wanda kuma ba a daɗe da yin hakan ba sojoji suka hambare gwamnatin ta shugaba Bazoum a ranar 26 ga watan Yuli na 2023. Lamarin da ya sanya Muhammadu Salah tayar da tsohon balli na komawa ga ɗaukan makamai a shekara ta 2024 a ƙarƙashin ƙungiyar FPL, wanda a wannan karo suka ce kokowarsu ita ce ta saki hambararren shugaban ƙasar na Nijar ko kuma su ci gaba da tafka ta'asa, wanda cikin hakan suka fashe bututun mai a ranar 16 ga watan Yuni na 2024 tare da kiran 'yan Nijar da su bijirewa gwamnatin ta mulkin soja. Ɗaya daga cikin wanda suka yi wannan kokowa da makamai da ake kira Idrisa Madaki, da yanzu ya tuba ya miƙa wuya ga hukumomin na Nijar, ya fito inda ya tabbatar da kamun tsohon mai gidan nasu.
E, yau mun tashi da labari wanda an kame Mahmud Sala. Mahmud Sala, idan ba ku mance ba, wani lokaci tare ne muke. To Allah da ikonsa mu mun ka dawo gida, yana daga cikin mutanen da suka ce ba su dawowa. To yau dai ya shiga hannu. Kuma abin da nake son mutane ku gane, kun ga mutanen da ke sa ka tai ka ɗauki makami, in wani ya zo ya yaudare ka ya baka makami don ka tai kai mai aiki, wallahi ka ɓata rayuwarka.
Tun da aka sanar da kamun shi, jagoran ƙungiyar ta FPL Mahmud Salah da hukumomin Nijar suka ɗauki ƙungiyar tashi a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda sabili da mummunan ayyukan da ta aiwatar. Bayanai na cewa sauran magoya bayan na kokowar ganin cewa ɓangaren da ya kama shi na Khalifa Haftar da ke Libya bai mika shi ga hukumomin na Nijar ba. Sai da cewa ɗan jarida na ƙasa da ƙasa Abba Sadiq, mai sharhi kan harkokin tsaro da ayyukan ta'addanci a yankin Sahel. Kallo dai ya koma ga waɗanda suka kama shi domin sanin aniyarsu.
Yanzu dai abin da ake jira a gani, menene niyyar su 'yan Khalifa Haftar da suka kama shi, maiƙa shi za su yi a gwamnatin Nijar ko nan za su hukunta shi a Libya? To wannan duka shine ba a san abin da zai ba da ba. Amma ko idan an miƙa Mahmud Salah, sauran mutanen shi yana wasu cewa to tun da kun kama shugabanmu, mu za mu ci gaba da yaƙi kuma za mu sa wani sabon mutum ya fito.
Sai daga nashi ɓangare masana harkokin tsaro da ayyukan ta'addanci Abbas Abdulmumuni na ganin cewa akwai yiwuwar fa ɓangaren na Haftar ya miƙa jagoran na FPL ga hukumomin Nijar.
Ganin irin barnar da ya yi wa ƙasar ta Nijar da kuma ganin alaƙar da ke tsakanin hukumomin biyu.
Kowa ya san shi wannan Marshal Haftar yana da alaka musamman da ma'aikantan Yamai. Yanda suke tafiyar da alaƙoƙinsu, tabbas ana iya cewa ana iya ba ma Nijar shi Mahmud Sale, da yake ma dai an yanke mai zama ɗan ƙasar Nijar.
Ɗaya daga cikin hannun damar jagoran tawayen na FPL da shi ma dai yake a ƙasar ta Libya ya kira ga ma'aikatar Majalisar Ɗinkin Duniya reshen ƙasar ta Libya da ta sa baki na ganin cewa an kare mutuncinsa na mai adawa da gwamnatin Nijar, kuma da yake tun da jimawa hukumomin Nijar dai sun ɗauki wannan ƙungiya a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda, tare kuma da ba su damar su ajiye makamai su miƙa wuya. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To daga Nijar ɗin sai Najeriya da ke maƙwabtaka da ita, inda cibiyar kula da kare cututtuka ta ƙasar ta bayyana cewa mutane 80 ne suka mutu a cikin mako guda sakamakon cutar zazzaɓin lasa a jihohi 11 da ke ƙasar. Wannan ya sanya fargaba musamman ma da Najeriya ta kwashe tsawon shekaru 50 tana fama da wannan cuta ba tare da samun daƙile ta ba. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da rahoto a kai.
A duk lokaci irin wannan na kaka da iska kan kaɗa, Najeriya kan fuskanci karuwa na zazzaɓi na lasa da akan kamu da shi ta hanyar mu'amala da bera. A bana ma abin ya ta'azzara, inda hukumar kula da kare yaduwar cututtuka ta ƙasar ta sanar da cewa mutane 80 ne suka mutu a cikin mako guda a jihohi 11 da aka samu suna fama da cutar. Hukumar ta bayyana cewa mutane 413 ne aka tabbatar da sun kamu a wannan lokaci. To amma shin me ya kawo wannan karuwa ta mutanen da suka mutu a daidai wannan lokaci, sanin cewa gwamnatin ta ce ta daɗe tana ɗaukan matakai na tabbatar da cewa abin bai ta'azzara haka ba? Dr. Jide Idris shine daraktan hukumar kula da kare yaduwar cututtuka ta Najeriya.
There are certain areas of this country where the practice is that you spread food
Ya ce ka sani har yanzu a Najeriya akwai al'ummu da ke da al'ada ta shanya abinci, musamman gari a filin Allah, inda cikin sauƙi ɓeraye ke iya afka masu su yi fitsari ko su yi kashi. Wannan ya sanya fuskantar ƙaruwar matsalar duk da cewa an samu raguwa ta waɗanda suke kamuwa, amma waɗanda suka mutu sun yi yawa. Muna ci gaba da sa ido da kai ɗauki a duk inda aka samu wannan matsala, don haka a sanya wajen zuba shara nesa da gida don kaucewa ɓeraye samu shiga gidajen jama'a.
to reduce the chances of the entry of rodents into their homes.
Adadin mutanen da suka kamu da waɗanda suka mutu ya nuna cewa an samu ƙari ne zuwa kashi 19.4 da kashi 17.5 a cikin Najeriya. Hukumar ta ce duk da wannan an samu raguwa na yawan mutanen da suka kamu daga 66 zuwa 54 a cikin mako guda. Dr. Lawal Musa Tahir ƙwararren likita ne da ke asibitin Nizamiya a Abuja. Ya bayyana matakan da ya kamata jama'a su ɗauka baya ga sa ido da gwamnatin take yi, sanin cewa cuta ce da ba ta da rigakafi a yanzu.
Na farko shine ɗaukar matakan kare tsaftar abinci, sannan kau da waɗannan ɓeraye, sannan yanayin yadda mutane ke shanya abinci da abubuwan da ake amfani da su wurin abinci a bakin titin nan da ƙone-ƙonen daji da ake koro ɓerayen nan suna shigo cikin gari. Ya kasance wanke hannu, mutane suna wanke hannu matuƙa, a rinƙa rufe abinci da duk abin da ake amfani da shi wurin abinci.
Fiye da shekaru 50 kenan a jere, Najeriya na yaƙi da zazzaɓin lasa, wanda a shekarar 1969 aka fara gano shi a garin Lasa da ke jihar Borno. Dr. Sara Laraba Iliya ƙwararren likita ce, ta bayyana cewa akwai fa buƙatar a fahimci halin da Najeriya ke ciki game da tsarin kula da lafiyarta.
Yanzu akwai room for gyara. Za ka ga mutum ya akwai doctor yana nan ko any other health care provider, ya san me zai, kowane jami'i ya san me zai yi, amma ai kayan abu mashin da zai amfani da shi ya yi wannan din babu. So abun da zan yi advising shine kowa kowa ya zo mu haɗa hannu mu tabbatar cewa mun gyara fannin lafiya na Najeriya yadda dukanmu za mu ji daɗinsa.
Baya cikin cututtukan da Najeriya ke samun tallafi na yaƙi da su daga ƙasashen waje, musamman ma dai Amurka. Zazzabin lasa na ci gaba da zama babban ƙalubale ga lafiyar jama'a a Najeriya da ma ƙasashen Afirka ta yamma da dama. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To har wa yau a Najeriya, wani sabon rahoton wata cibiya mai suna Next Year Group ya yi gargaɗin cewa ana samun ƙaruwar safarar miyagun ƙwayoyi kuma suna hura wutar matsalolin tsaro a bakin gabar tafkin Chadi. Lamarin da ka iya barazana ga ƙoƙarin da ake yi na magance rikici a yankin. Sai dai kuma hukumomi na cewa suna bakin ƙoƙarinsu na ganin sun daƙile fataucin miyagun ƙwayoyi da ƙungiyoyin 'yan ta'adda ke yi. Wakilinmu Alamin Suleiman Muhammad na ɗauke.